Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu a karo na biyu za mu koma gabatar muku da bayani akan mummunan ta'addancin da 'yan ta'adda yaran Dogo Gide suka yi akan sojojin Najeriya. A wannan karan muna tafa da jawabin Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, Allah ya ƙara masa lafiya. Profesa ya yi bayani game da wannan batu, yana mai jajanta al'ummar musulmai game da wannan rashi da ya same su, tare da kira ga hukuma da ta tsaya ta kula da nauyin amanar tsaro da Allah ya dora akan ta na al'ummarta. Bidiyo na biyu shine jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, inda ya kira ga gungu na malaman addinin musulunci waɗanda suka yi gamayya domin tunkarar shugaban ƙasar Nijar game da rikicin juyin mulkin ƙasar tsakanin gwamnatin Nijar ɗin ta soji da ƙungiyar ECOWAS. Malam ya kira a gare su da yadda suka yi wancan gangami, ya kamata su yi gangami karo na biyu. An gode musu a karo na farko, to karo na biyu su ƙara irin wannan gangami, su tunkari shugaban Najeriya Bola Tinubu, su gaya masa mawuyancin halin da al'ummar Najeriya ke ciki. Malam ya lissafa wasu mawuyancin halaye da ƙasa ke ciki, musamman abin da ya shafi sufuri.
Ta'aziyar mu ga bisa rasuwar sojojinmu da aka kashe, da waɗanda aka kashe a cikin jihar Kaduna, da kuma waɗanda aka harbo jirginsu suka faɗo a cikin jihar Niger suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya gafarta wa musu, Allah ya jikansu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓa shahadarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya haƙuri da dangana a cikin zukatan ‘yan uwansu da masoyansu. Abinda wato zai ƙara ɗaga mana, ya ƙara ɗaga mana hankali, kasancewar a cikinsu akwai ɗan uwa Malam Abba Alaramma ne, kuma shine matuƙin jirgin, mahaddacin Alƙur'ani, mai son ilimi, mai son karatu, mai addini matuƙa. Yana yawan bugawa malamai waya, yana musu tambayoyi akan sha'anin addini. Koyaushe yana tare da Alƙur'ani. Ko a ranar da abin ya faru, shi ya ja sallar asuba yadda ake gaya mu. Yana daga cikin waɗanda abin ya faru a kansu. Kuma wannan yake nuna maka irin matsalar da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Matsalar tsaro a ƙasar nan har yanzu abin ƙara taɓarɓarewa yake. Idan ana gaya wa shugabanni na can ƙoli cewa abubuwa suna kyautatuwa, to su sani ba gaskiya ake gaya musu ba. Wanda duk suke rayuwa musamman a yankin arewa sun san irin tashe-tashen hankalin da ake gani kullum. Mutane suna kwana cikin tsoro, su tashi cikin tsoro. Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, musamman sojojinmu. In kuwa kula, waɗannan abubuwa duk da su suka ratsa da sojoji. Na san watakila a shi wannan helicopter da aka harbo, watakila a samu likitoci ko likita da sauran ma'aikatan lafiya. To amma dai waɗanda abin ya fi faruwa a kansu su ne jami'an tsaro, su ne sojojinmu. Sojojinmu musamman waɗanda suke fagen fama, babu shakka suna yin abin da ya dace su yi, duk da ƙarancin abin da yake zuwa hannunsu na tallafi, abin da yake zuwa hannunsu wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan aikinsu. Mun san abin da masu hikima suke faɗa, ba tun yanzu ba, ba kuma a cikin wata al'umma banda wata al'umma ba, a duk wata al'umma masu hikima, masu hankali suna faɗar wannan maganar. At-Tartushi ya kawo ta a cikin littafinsa Sirajul Muluk, haka nan Ibnu Jama'a a cikin littafinsa Tahrirul Ahkam.
Suna cewa almulku bina'u asasihi ko asasu bina'ihi aljund. Fa idza qawiya al-asas dama al-mulk, wa idza da'afa al-asas saqata al-bina'. ولا سلطان إلا بالجند، ولا جند إلا بمال، ولا مال إلا بالعمارة، ولا عمارة إلا بالعدل. Suna cewa sojo, wato mulki baya tsayuwa sai an gina harsashinsa. Ginin harsashin mulki kuma shine sojoji, jami'an tsaro waɗanda za su ba ma wannan mulkin kariya. Su ne ginshiƙin gina kowane mulki. Gini idan ginshiƙinsa ya riga ya kafu, ya yi ƙarfi, to sai ka ga wannan gini ya daɗe. Amma idan harsashin gininsa ya yi rauni, to sai ya zube, sai ya rushe. Ke cewa mulki abin da yake harsashinsa su ne sojoji, su ne jami'an tsaro waɗanda suke ba ma wannan mulki kariya. Mulki ba zai tsayu ba sai da su, su kuma ba za su tsayu ba sai da kuɗi, sai da dukiya. Sai an tanadar musu abin da za a saya makamai, abin da za a sa su samu kyakkyawar rayuwa, a biya su albashinsu yadda ya kamata, a kyautata musu rayuwarsu, saboda suna sadaukar da rayuwarsu ne, don haka a kyautata musu. To wannan kyautatawar ba za ta yi ba sai da dukiya. Suka ce ita kuma dukiya ba za ta yi ba sai an tsaya an raya ƙasa, sai an raya tattalin arzikin ƙasa. Idan ya zanto ba a raya ƙasa bil imara ba, to zai zanto babu dukiyar kuma da za a tallafi ɓangaren tsaro. Idan babu abin da za a tallafi ɓangaren tsaro kuma shikenan an rasa ginshiƙin tsayuwar mulki, tsayuwar gwamnati. Ce shi kuma tattali na dukiya ba zai samu ba sai ta hanyar adalci, sai da adalci. Wala imarata illa bil adl. To in kuwa ala abin da muke kuka da shi kenan, rashin samun tsayuwa da adalci. Shugabanni su tsaya da adalci, domin tsayawa da adalci shi zai sa su tsaya su gina ƙasarsu, su tanadar wa ƙasarsu abin da rayuwa take buƙata. Wannan zai taimaka a samu kyakkyawar gwamnati da za ta kula da ɓangaren tsaro, wanda kuma shi ɓangaren tsaro shi zai ba ma wannan gwamnati damar tsayuwa. Saboda haka komai da adalci ne yake tsayawa, wanda wannan shi muka rasa, shi ake ta kukan babu shi, matuƙar kuma ba a same shi ba, to haka lalacewa za ta yi ta naso a cikin komai, za ta shiga kowane ɓangare. Saboda haka dole ne a tashi tsaye wajen ganin cewa an yi fafutukar samar da shugabanni na ƙwarai, tun daga mataki na ƙasa har na ƙoli, masu tsoron Allah, masu tunanin tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala, masu tsoron hisabi. Domin idan babu tsoron Allah a zuciya, to babu yadda za a yi mutum ya yi wa san zuciyarsa linzami. In dai babu tsoron Allah, to zai yi wa zuciyarsa abin da take so ne. Sai da tsoron Allah ake yi wa san zuciya linzami. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka sai an samu tsoron Allah, to nan ne za a iya yi wa zuciya linzami daga abin da take so. To daga nan ne kuma adalci zai tsaya. Idan adalci ya tsaya, to komai ma zai tsaya, gwamnati za ta tsaya. Maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake faɗa, kuma shi ma yana nakalto ta daga malamai cewa ana faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala yakan tsayar da gwamnatin da take riƙe da adalci ko da kafira ce, amma baya tsayar da gwamnatin da take zalunci ko da musulmi ne, ko da musulmi ne, Allah ba zai tsayar musu da mulkinsu ba.
Saboda haka mu ci gaba da addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda muke da su. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu tsoron Allah a zuciyarsu. Allah ya sa musu tsoron tsayuwa gaban sa ranar gobe kiyama.
Shugabanni na addini a Najeriya sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. An ga yadda suka yi tashi duka ɓangarorin wanda suka je suka fara samun shugaban ƙasa a nan Najeriya dangane da wannan abin da ake tunanin zai faru a Nijar. Daga nan aka sake samun wakilci ko suka sake rankaya daga Najeriya suka sake tafiyawa. To wayannan shugabanni na addini a Najeriya da suka yi wannan ƙoƙarin, Allah ya saka masa da alheri. Amma kuma fa su sani fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, yadda suka yi wannan ƙoƙarin aka je aka ga shugaban ƙasa don matsalar wasu mutane, to 'yan Najeriya suna da matsalar da akwai buƙatar su sake haɗuwa a je a ga shugaban ƙasa a kanta. Ko ba haka bane? Eh, haka yake ko? Yanzu kowa yana ji a jikin shi ko? Eh, to wallahi yadda aka je aka suka taru aka je aka ga shugaban ƙasa don matsalan al'ummar wata ƙasa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya akwai fa buƙatar wa'annan shugabannin na addini su sake haɗuwa a je a ga shugaban ƙasa akan lamarin da abin da ya sa yanzu kun ga ƙasar Kenya, su a baya suka cire subsidin ma, 'yan ƙasa sun saba da shi, amma yanayin tsadar rayuwa ya sa lokaci ɗaya abin da ba su taɓa tsammanin zai faru ba, ƙasar Kenya gaba ɗaya ta ɗauki zanga-zanga. Yanzu dole sai da suka cire subsidy sannan ƙasar ta zauna lafiya. Suka dawo da shi ko? To dole sai da suka dawo da shi. To mu matsalar Najeriya yanzu, in ƙasar ta ɗauki zanga-zanga gaba ɗaya, to daga zanga-zanga ba a san kuma me zai juye ba. Yanzu ku duba ku gani, kuɗin mota fa daga nan zuwa Kano fa ya kai wajen ₦5,000 fa. Sannan 5,000 ɗin nan kai kana iya fita tun safe har dare baka same ta ba fa. Eh, eh, hatta su kansu direbobin da suke harkar sana'ar mota, wallahi wani yana yi ne don kada ya zauna, amma wallahi in ka lissafa abin da suke samu da abin da suke siyan mai, za ka samu cewa sai hankali. Sannan kuma fa matsalar man nan, yanzu ana maganan fa dala ta kai wajen 900 da wani abu. Yanzu ana maganan ba wai 600 da wajen 15 ko 20 ba, akwai yiwuwar ana ganin yadda dala ta ƙaru, kuɗin man fa yana iya ƙaruwa fa. So akwai buƙatar kafin ba mu san wace irin zanga-zanga za ta ɓarke a ƙasar ba, don wallahi mutane suna ji a jikinsu. Eh, a'a, ai shine yanzu muke faɗar me ya kamata a yi. Yanzu ɗazu Malam Usman, kowa banda matsalar tsaro da kuka sani, idan ka ga abu bai faru da kai ba, to baka da alaƙa da shi. Yanzu wanda suke bibiyar social media ɗazu za su ga ga wani manomi ya tafi gona ya haɗu da bandit. Wallahi ajiye hannunsa suka yi, suka datse hannun, suka ba shi hannun ya riƙe da ɗaya hannun. Eh, an ce a tafi aje a yi noma, ka tafi gona, wani ya kama ka a gonan da ranka da lafiyarka, ya ajiye hannun a ƙasa, ya sa adda ya cire shi, sannan ya ɗauki hannun ya baka shi ta wannan hannun ya ce ka riƙe. Yaya za a yi? So abinda masana suke magana fa, musamman arewacin Najeriya fa, gaba ɗaya completely fa maganan tattalin arziki fa ya riga ya kama hanyar rushewa gaba ɗaya. So da duk wata harka da ake ta kasuwanci da ta noma, kullum aka waye gari ƙara samun matsala take. To based on wannan, yadda aka je aka ga shugaban ƙasa, waɗannan malamai Allah ya saka musu da alheri, don wannan ba ƙaramin aiki suka yi ba. To sun yi ɗaya, saura nawa? In sun je sun faɗa wa shugaba nasu ji ne, amma ba dole bane su yaji. Su sun sauke nauyin da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Amma waɗannan ɓangarorin da suka haɗu, wallahi akwai buƙatar haɗuwa a ji a ga shugaban ƙasa akan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu dai mun faɗa, a mun faɗa. Kun ga da in ana muku ƙarya ana cewa wasu ke sace tallafin man nan.
Shi kuma talaka kullum bai da guri ya ga an wulaƙanta mai kuɗi ko kuwa. Yanzu idan tallafin man fetur ɗin nan yana cin biliyan 10 ne, in an sako wasu su cinye 7, amma man ya dawo yadda yake, billahi. Kuma kun san inda masifar za ta ƙaru yanzu? Na rantse muku da Allah, ana cewa an ƙara ma ma'aikata albashi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da ka sani kuma yanzu kana ganin yana da tsada, to zai dawo ne kuma ya ninninka. Kuɗin makaranta zai ƙaru, wane ne zai ƙaru, wane ne, duk abin da baka yi tunani ba sai ya ƙaru. Wannan mu shine kiran da muke.